Ayaba na ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci wajen gyaran jiki wanda suka ƙunshi vitamin A wanda yake taimakawa wajen fidda tabo, vitamin E wanda yake magance wrinkles ko tamoji, vitamin C wanda yake samar da sinadarin collagen wanda shi ma yana taimakawa wajen gyaran fata, zinc wanda yake taimakawa wajen yaƙar ƙurajen fuska, sai kuma amino acid wanda yake ƙara fata lafiya. Haka nan madara wanda shi ma da shi za mu yi amfani wajen haɗa wannan sinadari yana ƙunshe da sinadarai masu matuƙar muhimmanci wanda suke gyara jiki. Waɗannan sinadarai sun ƙunshi potassium, calcium, magnesium, lactic acid, protein, biotin, vitamin A, vitamin D, vitamin B6 da kuma vitamin B12. To da farko abin da za mu yi shine za mu ainihin wanke ayabar mu, sannan sai mu ɓare ɓawonta, yanka ta kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu na riga da na yanka. Sannan sai a ɗauki wannan ayaba a sa a cikin madara. Madara ana so a yi amfani da fresh milk. Bayan an sa a cikin madara, za a dama ta kamar yadda ake gani yanzu na dama. Sannan sai a yi amfani da brush a shafa a fuska. Amfani da wannan sinadarin, kamar yadda na bayani a baya, yana da matuƙar muhimmanci musamman ga wanda suke fama da matsalar tamoji da kuma maiƙo na fuska.